Bismillahir Rahmanir Rahim. Harijin Tsoho. Babi na 25. Kar ku manta da like, comment and gode. Ta ji sauƙin wancan, wannan wani sabo ne, cewar Daddy. To kuma Sammani ba ciki ba ne? Ka san fa shi tana da yawa. Cewar Hajiya, wacce faɗin hakan ya sa Khadija zaburowa a gigice tana kallonta. Kai, bana jin ciki ne gaskiya. Amma dai yanzu da sauƙi ai sosai. Cewar Daddy yana wasa da gashin Zara da ke kwance a jikin shi. Tana sauraron wayar da yake. To Allah ya bata lafiya. Kai mata sannu kaji? Cewar Hajiya. Daga haka suka yi sallama ta kashe wayar. Da gaske Zaran cikin ne da ita? Cewar Khadija a zabure. A'a, ba shi ba ne, ya ce ba dai ta jin daɗi ne kawai. Shiru Khadija ta yi tana maimaita magana a ranta. Daddy fa ya sako Zara a gaba. Kullum cinta kawai yake ba sassautawa. Tun Zara na daurewa har ta fara gazawa. Don cin yayi yawa. Kullum in zai soka mata a bar sai ta yi magiya da kuka. Duka dan ya ƙyale ta. Amma a zuciyar Daddy fa ba fashi. Sai yayi ko 12 a rana. So 12 a rana. Yanzu ma ofis zai fita, amma ganin ta fito wanka ɗaure da tawul. Fararen cinyoyinta a waje. Shi ya tada masa da sha'awa. Gaban madubi ta je ta sauke tawul ɗin. Ta fara shafa mai a ƙirjinta. Jin hannayensa ta yi duka biyu akan na shanunta. Ana mata raɗa a kunne. Kawo in shafa wa na shanun naki ma. Ya faɗi yana ƙoƙarin kwance mata tawul. Daddy, ko fa awa guda baka yi da sauka a kaina ba. Wannan wace irin jaraba ce gare ka, Daddy? Cewar da Zara tana ƙoƙarin cire hannun nasa. Harijin tsoho ne ni Zara. Ina son cinki ko gajiya bana yi, please Zara. Ki daure. Ki sake buɗe min. Ruwa ɗaya kawai zan yi. Ya faɗi yana zame kayansa. Daddy, a barka tafi ƙarfi na gaskiya. Ta faɗi a hankali sakamakon saukar hannunsa cikin ƙasanta. Yana mata irin wani waiwaye. Silindiyana ɗinsa ya kama ya saita ƙasa ɗinta a tsayen da take ya fara goga mata. Daddy ya ishe ta, amma kuma duk sanda zai mata wasa sai ta ji. Daddy, ka daina, cewar Zara lokacin da ta ji yana zura mata. Ɗaukar ta yi cak ya je ya ɗora ta kan tebul ɗin da ya sa laptop ɗinsa ya zaunar da ita, shi kuma yana tsaye. Ɗan gantsarewa ta yi isa baki ya cafko na shanunta. Ya fara sha yana goga mata a bar a ƙasan. A hankali ya yi ƙasa ya ɗan ware mata ƙafa. Ya ɗan fara wasa. Jikin Zara sai rawa yake don ta ƙosa ya zura mata abar. Daddy, ka ci ni haka please, ka sa min. Cewar Zara a kunnuwan Daddy. Miƙewa yana mulmula abar. Ɗan zura mata yake sama-sama. Zara na kamo shi don ba ta son wannan jan da ran da yake mata. Tura mata ita yi, tana zaune shi yana tsaye. Ya fara aiki. Sai wani gumi suke. Ya jima yana mata haka. Sannan ta yi masa goho, nan ma ya ci gaba da caccakar ta. Shi kuka ita kuka. Sun jima a hakan ya samu salama. Ya koma gefe sai mai da numfashi yake. Ya jima kwance kamin ya miƙe ya shige toilet. Ya yi wanka ya zo ya kintsa a gurguje ya fice ofis. Ya bar ta kwance tana baccin gajiya. Ba tashi ba sai da azahar, jikinta kamar an mata duka da ice. Da ƙyar ta iya yin wanka dan sanyi take ji, ga bakinta ba daɗi. Wannan abin da Daddy ke mata har ga Allah ya ishe ta haka. Kar sai ya gama kurkuta mata daga baya ya guje ta, gaskiya ita ba za ta iya ba. Tana nan a haka Halima ta iso gidan nata, wanda sosai ta ji daɗin ganin Halima. Bayan sun natsa ne Halima ta ce, ƙawata, na ga kin rame, me ke damun ki? Ta faɗi cikin kulawa. Langwaɓe kai ta yi ta ce a sanye, Halima, tunda na auri harajin tsohon nan, me ma ba za ki gani a tare da ni ba? Wallahi Halima, Daddy ya fi ƙarfi na. Ba zan iya ba, ki fahimce ni. Cewar Zara kamar za ta yi kuka. Zara, wai yaushe aka yi daren ɗin bare a yi kwan ɗin? Don girman Allah ki sa salama a zuciyarki. Ki bari nan da watanni 3 ki gani. In har ba sauyi sai ki nemi rabuwa.
Cewar Halima tana shafa gadon bayanta. Halima, mutum kamar doki bai san ya gaji ba. Jin shi yake uwa katafila shine zan ba dama har nan da watanni 3. Dan ba jikinki ba ne kuma baki san ya nake ji ba ne, shi yasa kika ce haka. Cewar Zara. To ki faɗa Anti Maryam, na san ba za ta rasa abin baki ba. Ko za a dace. Ke ma ki koma harijan mu huta da complain. Cewar Halima tana dariya. Murmushi Zara ta yi ta kai mata duka. Ke ni fa zuwa na yi in faɗa miki jiya Miss Wright ya kawo kuɗin auren mu. An sa rana nan da wata 2. Ya ce bai son a jima. Cike da farin ciki Zara ta rungume Halima tana taya ta murna. Sun jima suna magana kan bikin, inda tuni Zara har ta fara tsara yadda bikin zai kasance. Halima na dariya. Nan dai suka yi ni tare, sannan Halima ta tafi bayan ta ɗan taya Zara aikinta. Dadi bai dawo gida da wuri ba, dan gidan Hajiya ya biya su gaisa bayan tasowar shi daga ofis. Wai Sammani, Khadija zamanta kenan ba za ka takura ta fito da miji ba? Ko ka so kake sai bayan na mata za ka aurar da ita? Cewar Hajiya bayan sun gama gaisawa. Hajiya ai ba kurma ba ce, tun lokacin da na bata umarnin kawo mijin, ai ta ji. Dan ba sai na maimaita ba. Na zare hannuna a batunta, ta yi duk abin da ta gama, da ta ga dama, cewar Dadi ransa a ɓaci. Haƙuri za ka yi, na san ta yi ba daidai ba, amma ka yi haƙuri, kar ka ce haka, cewar Hajiya. Ba fushi na yi ba Hajiya, amma lamarinta ne. A daina sako ni a ciki. Dan Yusuf ma mun yi waya da shi yake shaida min ko a can har kulab take zuwa. To Hajiya, mace irin haka kai uba me zaka mata? Ya faɗi ransa a ɓaci. Khadija ƙara shigewa Hajiya ta yi don kar daɗin ya kai mata duka. Ganin yadda ransa ke ɓaci ya sa Hajiya ta ce ya tafi gida, za su yi maganar in ya huce. Sallama ya mata wuce gidansa, zuciyarsa cike da kewan matarsa. Gefe ɗaya kuma yana tunanin a yaransa wanda zai ba auren Khadija ya huta. Babu wani kuzari a jikinta ta tarbe shi. Ko a daren sai da Dadi ya kwanta da Zara, wacce in ban da kuka ba abin da take masa. Shi dai rarrashinta kawai yake don ya san tana ƙoƙari. Shi kuma so yake ya gogar da ita akan haka. Don in yayi mata laku-laku ta sangar shi, shi zai cuta a gaba. Ko da gari ya waye Zara da zazzaɓi ta tashi, ko idanunta ba ta son buɗewa. Abin da ya matuƙar ɗaga wa Dadi hankali, ya kira likitansa gida ya zo ya duba masa ita don bai son damuwar Zaran tashi. Ko da likitan ya zo gwada ta, da ƙyar ta yadda ta sauko falon tana ta yi wa Dadi shagwaɓa. Duk gwajin da ya dace likitan ya mata, inda ya gano ciki ɗan sati 4 a maƙale a mararta. Inda ya ɗago ya yi wa Dadi bayanin abin da ke faruwa. Tsabar farin ciki Dadi ya rasa inda zai sa kansa yi. Sai godiya yake wa likita. Ita kwa Zara wata kunya ce ta kama ta, ta rufe idanunta. Amma Alhaji, sai an ba ta hutu, dan aka takura cikin zai iya fita tunda bai yi ƙwari ba, cewar likitan. To doctor, hutu kamar yafa, cewar Dadi. Ma'ana ba za ku kasance tare ba na tsawon wata guda. Sannan ita ma ta daina kowane aiki don a samu ya zauna da kyau, cewar likita. Godiya Dadi ya masa sosai, ya kawo kuɗaɗe masu yawa ya bashi, ya ba Zara magungunan da za su taimaka mata ta samu ƙarfi a jikinta. Har mota Dadi ya taka wa likita, sannan ya dawo gurin Mama Zara, wacce take jin abin kamar almara, wai tana da ciki kuma na Dadi. Dadi na shigowa ta yunƙura za ta gudu. Da sauri ya kamo ta, aiko ta cusa kanta a ƙirjinsa tana murmushi. Rungume ta yi tsam a jikin shi yana sauke ajiyar zuciya. Shi kaɗai ya san farin cikin da yake ciki na samun cikin Zara. Sun jima haka kamin ya ɗauke ta cak zuwa ɗaki ya kwantar da ita a kan gado. Shi ma ya kwanta a gefenta ya rungumo ta yana murmushi ya ce, "Maman biyu, na gode wa Allah da ya bani wannan dama ta ganin wai yau Zara ke ɗauke da cikina. In ban da Allah waye zai min haka?" Ya faɗi yana ɗora hannun shi a mararta. "Dadi, ni dai bana son kana magana cikin, dan Allah kunya nake ji," cewar Zara. "In daina magana gudan jinin nawa da na samu ta halattacciyar hanya? Haba Zara, yi min adalci ku, kin min adalci kuwa?" cewar Dadi. "Ni ce kunya nake ji," ta faɗi tana rintse ido. "To bari in miƙe in ƙara wa cikin ƙwari, ko ya sa ki daina jin kunya." Ya faɗi yana lalubo ta. Da sauri ta riƙe masa hannu tana faɗin, "No sha'ani for one month, in ji likita. Ai ni fa shikenan na shiga uku. Kuma da batun no sha'ani for one month ɗin nan.
Cewar Daddy yana dariya ya cire hannun nasa. Bayan kwana 3 da sanin akwai cikin Daddy, tuni ya cika gida da ma'aikata. Dama ko can baya ita ta ƙi yadda a ɗaukar mata, shi yasa bai ɗauka ba. Amma yanzu ya saka saboda cikin nata. Dan jikin ba wani sauƙi sai abin da ya gaba. Tana shan wahala har Abba da mamanta sai da suka zo gaishe ta. Dan cikin mai azababban laulayi ne. Shi kanshi Daddy duk ya rame saboda ciwon Zara. Tausayi take bashi har yana jin dama a cire cikin kawai ta huta. Halima ita ma ba a barta a baya ba wajen ba Zara kulawa, don kullum tana gidan ita da 'yan uwan Zara. Ganin jikin ya ƙi daɗi ne Hajiyar Daddy ta ba shi shawarar ya kai Zara gidansu. Tunda asibiti har an gaji da zuwa wani cikin haka nan ake fama. Ai kuwa Daddyn hakan ya mai da Zara gidansu, wanda hakan ya mata daɗi ita da iyayen nata. Dan za su samu damar kulawa da ita saɓanin tana gidan mijinta. Daddy yana ji yana gani ya baro ta a gidansu. Dan bai da sauran option. Ita kuwa Khadija ba irin mugun fatan da bata yi wa Zara da cikin jikin nata ba. Idan da tana jin waiwai a bakin Zara, daddynta na sha'ani da ita. To cikin da Zara ta samu ya tabbatar mata. Wata tsanar Zara ce mai girma ke ƙaruwa a ranta, inda ta sha alwashin sai ta yi wa Zara illa. Allah sarki Zara, kowa sai zuwa duba ta ake yi saboda ta ji jiki sosai. Har Anti Maryam ma ta zo daga Sokoto. Zara ta ji daɗin zuwanta dan sun jima ba su haɗu ba. Shi kwa Daddy kawaici ne ya sa bai wuni gidansa ba, amma kullum sau biyu yake zuwa a rana. Yau Hajiya ta sa Khadija a gaba ta sa Daddy ya zo suka tafi duba Zara gidansu, wanda Khadija ranta bai so haka ba. Hakan ta bi su don ba yadda za ta yi ne. Sun isa gidansu Zara inda suka samu Momi ta je barka ba ta nan. Daga Zara sai masu aiki. Sai abban Zara wanda ya dawo gidan. Dan Daddy ya ce masa zai zo da Hajiyarsa don su gaisa. Nan aka yi musu masauki a falon da Zara ke zaune. Ba yabo ba fallasa suka gaisa. Zara da Khadija. Nan aka shiga gaishe-gaishe tsakanin Abba da Hajiya. Dan sun kwana biyu ba su haɗu ba. Daddy gefen Zara je ya zauna. Ta dasa ayaba a gaba sai ci take yi don tana jin daɗin ta. To masu saurare, za mu da.